Kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zaƙaƙalar zazzakar tashar da aka zaƙulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.
Rana ce ta farin ciki ga al'ummar jihar Kebbi a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kebbi tare da gwarzuwa hazika matar shi Hajiya Zainab Nasare da kuma uwar tallafi gaba ɗaya, matar shugaban ƙasar Najeriya Mrs. Tinubu. Wannan yau rana ce wadda al'ummar jihar Kebbi muna cike da farin ciki sosai ganin cewa wannan alkhairi da ya zo mana a jihar Kebbi, wanda ainihin mata 1000 za su samu tallafi na petty traders across the nation gaba ɗaya. Wannan abun ba ƙaramin ƙoƙari ba ne wanda ainihin wannan gwamnati take yi dare da rana domin ta tabbatar da ta ba da tallafi da agaji ga mutane waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi da kuma su samu rayuwarsu ta inganta. Wannan abun ya samo asali ne akan alƙawullukan da aka yi na shekara da ta gabata na tabbatar da wannan gwamnatin mai adalci, gwamnatin jihar Kebbi da kuma gwamnatin ainihin tarayya, da a haɗa kai domin a samu nasarar ci gaban al'ummar jihar Kebbi da matan jihar Kebbi, domin su samu ainihin abin da suke buƙata na tausaya musu da yalwata musu na rayuwarsu na yau da gobe. A ƙarƙashin wannan, daga ma'aikatar jin ƙai da walwala na jihar Kebbi, muna kira ga mutane da abin da za a basuwa a yi ƙoƙari a yi amfani da shi, domin wannan abun zai taimaka muku, zai agaza muku ta hanyar yadda za ku ƙara dogara ga rayuwarku domin ku samu sauƙin tafiyar da rayuwa na yau da kullum da ake fata insha.
Maraba da zuwa wannan babban taro da ya zama ɗaya daga cikin taruka da yawa da aka yi a baya na tallafawa mutane daban-daban, wasu lokuta mata, wasu lokuta yara, wasu lokuta manya. A kodayaushe nakan so faɗa cewa ya cancanci a jihar Kebbi Allah godiya da ya ba mu shugabanni masu kishin mu, masu su tallafa muna, masu jajircewa a duk al'amarin da ya buƙaci su jajirce don a ƙwato hakki na mutanen jihar Kebbi a kawo musu. Kusan kullum ko kuma kusan kowane sati sai an samu wani abu an yi na tallafawa mutane. Ba shakka ƙasa na cikin ƙunci, mutane na fama da matsaloli, wanda kuma matsaloli ne wanda suka rufe duniya gaba ɗaya. Kusan duk inda ka duba a duniya akwai wani matsala ta ƙunci, kuma mun riga mun san cewa na ɗaya dai a matsayin musulmi Allah ya kawo shi, kuma shi za mu roƙa ya yaye mana. A tsakani kuma gwamnatin jihar Kebbi da gwamnatin tarayya suna ƙoƙari tabbatar da cewa an ɗauki matakai na tabbatar da cewa ƙuncin da mutane ke fuskanta an yi wani abun da zai ɗan tallafawa. Nawa dama goodwill message ne. Nakan so in kira gare mu a matsayin 'yan jihar Kebbi mu ci gaba da kishin jihar mu. Ba mu da jihar ta kai ta. A yau ma, a yanzu a Najeriya, jihar Kebbi har yanzu ita ce da ta fi kowace jiha samun zaman lafiya. Kuma shi ko Allah ya kawo mana shugaba gwamna da ke kishin jiha, ya fara ayyukan da ya kamata shekaru suka wuce da baya an yi su. Ya fara su kuma muna ganin amfanin abin da yake yi. Iyaka mu ci gaba da mishi addu'a, mu tallafa mai, saboda kullum fatan mu a ce jihar Kebbi ta kowace jiha. To ga shi mun ɗauko hanya, Kuma insha Allah idan muka ƙara ba da haɗin kai za mu kai gaci. Ina fatar Allah ya tafi lafiya shi wannan lamari. Wanda suka samu wannan tallafi, Allah ya ƙara taimaka musu. Wanda ba su samu ba, su ci gaba da haƙuri, nasu na hanya insha Allah.
Gwamnatin His Excellency Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu da ya bisa ga tallafe-tallafen da yake ba mata, da ya sa akwai inclusion, duk abubuwan da ake yi ana haɗowa da ƙungiyoyin mata. Mun gode. Zan je ga matan shi, a uwar gidan shi, Hajiya Zainab Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, da kullum tana da ra'ayin mata cikin komi da take yi. Tunda suka shigo gwamnatin nan, cikin shekara ɗaya da 'yan watanni da suka yi, ta yi abin nan programs da yawa na ba mata tallafi kala-kala. Saboda haka, a madadin matan jihar Kebbi da ƙungiyoyin mata na jihar Kebbi, muna mata godiya, muna kuma miƙa fatan alheri zuwa gare ta. And by extension kuma, wannan goodwill message zai je ga ita uwarmu ta ƙasa baki ɗaya, ita matar shugaban ƙasa, Sanato Oluremi Tinubu, bisa ga wannan ƙungiya nata na Renewed Hope Initiative, wanda yake tallafinta bai tsaya kawai ga matan Abuja ba, amma tana bi kusurwa-kusurwa tare da ba da goyon bayan matan gwamnonin jihohi daban-daban don a miƙa tallafi ga mata. We really
Garba kana kira yana ansawa. Sai dai zaburo ba maza. Ko in zaburo ka saka shi a ka. Garba, ina son tuba, kana hana min tuba. Garba, ina son tuba, kana hana min tuba. Sami da ka ga kana shi kama jikina. Yanzu mutum, yanzu kan mutum, yanzu mutum ba mutum, yanzu mutum ba mutuwa. Sami kana shi kama jikina tun da gado girman ɗan ɗana ko kuma gida gida ya bar shi.
Da kuma matar shugaban ƙasarmu, Senator Remi Tinubu. Muna godiya ƙwarai da irin tallafin da take basuwa, suke basuwa waɗanda ya zamanto ta wadda suke basuwa ta hanyar matar gwamnan jihar Kebbi, wato Hajiya Zainab Nasara Idris Ƙauran Gwandu. Ina son in ja hankali kuma da ina son in jawo hankalin waɗanda suka samu waɗannan tallafin da su yi ƙoƙari su yi amfani da shi kamar yadda ya kamata, kuma su ƙara addu'a da irin wannan halin da muka samu kanmu a cikin ƙasa. Ba yin kowa ba ne, tahowar abu ne. Allah shi kaɗai zai mana maganin wannan abin. Kuma Ubangiji Allah ya sa tallafin da suka samu ya amfane su, har kuma waɗanda suke tare da su su masu amfana.
Wannan taron an yi shi ne saboda ba da tallafi ga mata masu ƙananan sana'o'i wanda matar shugaban ƙasa, Senator Remi Oluremi Tinubu, ta kawo a kan jihohin Najeriya gaba ɗaya, 36 states, wanda za a tallafa wa mata 1,000, kowace da naira 50,000, saboda su ƙara ga jarinsu. To, a bisa ga yadda kuke gani dai, gwargwadon gwamnatin APC, insha Allah na san ba ku yi da na sanin zaɓen wannan gwamnati. Kuma abin da ake ƙara buƙata gare ku, don Allah ku ƙara taya mu da addu'a. Allah ya ƙara taimakon Najeriya da shugaban ƙasarmu da gwamnoninmu da matansu. Kuma wannan abin da aka ba wa 'yan matan, Allah ya sa mishi albarka. Allah ya taimake su, ya ba su ikon taimaka ma 'yan uwansu da zuriyarsu. Ina yi wa kowa fatan alheri. Yadda Allah ya tara mu wannan wurin lafiya, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Duniya juyi juyi, aikuwa ta juya da mu da ta kawo mana kafar yada labarai ta IMS Online. A daidai lokacin da lokaci ya canza, abubuwa kuma suka sauya, ita ma shahararren kafar yada labaran nan ƙwaya ɗaya tallin da ke jihar Kebbi, wadda ke kan manhajar YouTube, wato IMS Online, ta shirya babbaje baje kolin ayyukanta tare da faɗaɗa su domin jin daɗin al'umma, kamar shirin al'adunmu gadonmu, shirin matasa ku kama sana'a, tarihin magabata, siyasa rigar yanci, labaran ƙasa gami da na ƙetare, shirin ku faɗi ra'ayinku, shirin ɗakin da ka raina, damben gargajiya, lafiyar ka jarinka, ilimi gishirin rayuwa da dai sauransu. Dukkanin waɗannan shirye-shirye za ku kasance da su ne a tashar IMS Online TV. Lallai IMS ba da wasa kuka zo ba, daɗi babu kari over. Ma'aikatan IMS, sannun ku da aiki. Gingima gingima, gogaggin 'yan jarida, fasihai haziƙai waɗanda suka san makamar aiki. Shin ina 'yan siyasa, 'yan kasuwa, makarantu masu zaman kansu, taron biki ko suna, sanarwa ko cigiya? To, ga dama ta samu. Kafar yaɗa labarai ta IMS Online TV a koda yaushe shirye take domin yaɗa irin waɗannan manufofin naku. Don haka ku garzayo IMS Online TV domin kwasar wannan garaɓasa. IMS Online TV, magani har a gadajenku. Za ku iya kasancewa da kafar yaɗa labarai ta IMS Online TV a duk inda kuke a faɗin duniya. Kawai ku ɗauko waya, ku shiga manhajar YouTube, ku rubuta IMS Online TV tare da danna subscribe haɗi da ƙararruwa, wanda hakan ne zai baku damar samun shirye-shiryen IMS Online TV. Ko kuma ku garzaya babban ofishin IMS Online TV da ke lamba ta 83 Sangai Plaza da ke hannun riga da kasuwar Kara a cikin garin Birnin Kebbi. Ko kuma ku tuntuɓi waɗannan lambobin, wato 07038149424 ko 09138981577. IMS Online TV, wato Information Management Service, hanya ce sambar wadda babu ta waya ko gargada a cikinta. Sai kun zo.